Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya azumci Ramadana sannan ya zo ya bi bayan Ramadana da sitta Shawwal, to yana da ladan wanda ya azumin shekara. Allahu akbar. Dan uwa ka duba, idan ba a cikin sitta Shawwal din ba, a ina zaka samu irin wannan gwaggwaban wato alkhairi wanda manzon Allah ya tabbata mana da shi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ko barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci wanda za mu yi bayani gwargwadon abin da Allah ya sare akan sitta Shawwal, wato azumin da ake yin sa bayan kammala azumin watan Ramadana. To shi sitta Shawwal azumi ne wanda ya samo asali daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma da yawa mutane akan ɗauka sunan sitta Shawwal ɗin kamar wani suna ne, kamar yadda za a ce misali a ce wani abu haka dai da aka bawa sunan shi. So wasu ba su fahimci cewa a'a, wato azumi ne wanda ake yin sa ƙwaya kaza ba, a'a sun ɗauka kawai da wani suna ne haka misali. To ita sitta shida kenan, shi kuma Shawwal ɗaya ne daga cikin watannin musulunci wanda ya zo bayan watan Ramadana. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato man sama sittan min Shawwal, wanda ya azumci kwanaki shida a cikin watan Shawwal. Da wannan zaka gane cewa, da wannan kuma malamai suke yin bayani cewa shi wannan azumi ba lallai sai an yi shi a jere ba, kamar yadda waɗansu suke ɗaukan cewa za a yi shi ne a jere. A'a, za ka iya yin sa ko a farkon wata, ko a tsakiyar wata, ko a ƙarshen wata. Wannan azumi na sitta Shawwal azumi ne wanda yake da ɗumbin alkhairi da albarka a cikinsa. Azumi ne wanda yake kunshe da falala mai yawan gaske a ciki. Daga cikin falalarsa akwai wato samun dacewa ko samun dacewa da kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake duk wanda ya kwaikwayi manzon Allah a cikin aikinsa yana da ladan sunna ta manzon Allah. Shi yasa magabatan namu suke ta kwaɗaitar da mu akan ƙoƙarin kwaikwayo da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin a rabauta da sunnarsa kuma a rabauta da wannan abin, wato amfanin abin da manzon Allah ɗin ya hazar a kwaikwaye shi. Shi yasa za ku ji Maulana Amirul Jaishi a cikin waƙa sai yana cewa abin da annabi yayi shi za ku lura da shi ku aikata, wanda bai ba ku bar wa shaidani. To shi azumin sitta Shawwal ya sa duk wanda ya azumce shi ya samu ladan kwaikwayo na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma akwai samun lada na shekara, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya azumci Ramadana sannan ya zo ya bi bayan Ramadana da sitta Shawwal, to yana da ladan wanda ya azumin shekara. Allahu akbar. Dan uwa ka duba, idan ba a cikin sitta Shawwal din ba, a ina zaka samu irin wannan gwaggwaban wato alkhairi wanda manzon Allah ya tabbata mana da shi? Daga cikin shi falala ta wannan sitta Shawwal din akwai kasancewansa wani nau'i ne na godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Bayan mutum ya yi Ramadana ya zo ya sitta Shawwal, to yin wannan sitta Shawwal din malamai suna ganin shi a matsayin wani nau'i ne na godewa Allah bisa datar da kai da yayi da samun azumin watan Ramadana cikin ƙoshin lafiya, kuma kai ibada ka gama lafiya. Ita kuma dama godiya ga Allah, kamar yadda Ubangiji ya faɗa, idan kuka gode mun zan ƙara muku. To lokacin da ka wannan sitta Shawwal din yana matsayin godiya ne ga Allah. Duk wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya ma a cikin Ramadana ta lafiya da kwanciyar hankali da arziki da kankarar zunubi, Ubangiji zai ƙara ninka masu saboda wannan azumin da kai. Haka na Shi sitta Shawwal wato yana zama ɗori ko kuma cike gurbin wata tawaya da ka samu a cikin azumin Ramadana, kamar yadda manzo Allah yake faɗa a cikin hadisi cewa idan mutum, wato Ubangiji zai sa mala'iku su duba aikin bawa. Idan aka samu a cikin farillarsa akwai wani abu da ya tawaya, sai Allah ya ce to a duba cikin nafilarsa, shin yana da wani aiki na nafila, a duba, sai a zo a cike masa wannan farillar tasa da ta tawaya. To haka kuma za a ɗauki wannan a cikin shauran ayyukansa, kamar irin su azumin, irin su zakka, irin su hajji da shauransu. Idan sallah ce kai ta nafila, to sai a ɗauki wannan nafilar taka inda farillar taka ta samu matsala sai a cike maka. Idan a zakka ce, sai a ɗauko sadakarka a cike ma inda zakkarka ta samu matsala. Idan kuma azumin ne na Ramadana, to sai a ɗauko wannan sita Shawwal ɗin sai a cike maka gurbin da ka samu matsala a ciki. To wannan falala ce da sitta Shawwal yake da ita. Sannan yana daga cikin falala ta sitta Shawwal shine ƙarin samun kusancin bawa da Allah subhanahu wata'ala. Wannan azumi na sitta Shawwal yana ƙara wa bawa kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki, wanda wannan kusancin da soyayyar da bawa zai samu za ta kai matsayin da Allah yake cewa wato in bawa ya samu kusanci da shi da soyayyarsa zai so shi, idan kuma ya so shi zai zama jinsa wanda yake ji da shi, zai zama ganinsa wanda yake gani da shi, zai zama hannunsa wanda yake damƙa da shi, zai kuma zama ƙafarsa wanda yake taku da ita. A ƙarshe Allah ya ce ma idan ya roƙe ni zan amsa masa, kuma idan ya nemi tsari zan tsare shi. Wannan fa duk ka same shi ne saboda sitta Shawwal, domin in ana yin sa ɗin ana samun kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan daga cikin falala ta shi wannan sitta Shawwal ɗin akwai wato tanadi da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mai sitta Shawwal na wata ƙofa a cikin aljanna, wadda Ubangiji yake cewa babu mai shiga wannan ƙofar sai wanda ya yi wannan azumi, wanda Imamul Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fil jannati, inna fil jannati, haƙiƙa a cikin aljanna baban akwai wata ƙofa yuqalu lahu arrayyan, wacce ake kiranta da arrayyan, yadkhulu minhu sa'imun yawmal qiyamati, wato masu azumi za su shiga ta wannan ƙofar ranar alkiyama, la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, waninsu ba zai shiga ta wannan ƙofa ba. To kaga sitta Shawwal ya samu wannan falala ta wannan ƙofa da Ubangiji ya tanada wa masu yinsa. Sannan sitta Shawwal daga cikin falalarsa akwai nisantawar Ubangiji da yake yi wa wanda ya yi shi daga wuta, wato Allah yana nisanta wanda ya yi azumin sitta Shawwal daga shiga wuta tsawon shekara 70, kamar da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya tabbatar a cikin littafin Bukhari cewa daga Abi Sa'id al-Khudri kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma min abdin, manzo Allah yana cewa babu wani bawa ya sumu yawman fi sabilillah da zai azumci wani yini saboda Allah, illa ba'adallahu bidhalikal yawm wajahu anin nar 70 kharifan, face sai Ubangiji ya nisanta fuskarsa daga shiga wuta tsawon shekara 70. Allah mun gode maka. Sannan shi sitta Shawwal yana zama wata garkuwa ce ga ma'abocinsa daga barin shiga wuta. Wanda yake yin sitta Shawwal, wannan azumin zai zama garkuwarsa daga barin shiga wutar jahannama, kamar yadda ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim min hadisi Abi Huraira annan nabiy sallallahu alaihi wasallama qal asiyamu junnatun, azumi garkuwa ce. To manzo Allah ya ce azumi garkuwa ce. Kaga wannan azumin da manzo Allah ya ce ya ƙunshi duk wani nau'i na azumi. Asiyamu junnatun, azumi garkuwa ce daga barin shiga wuta. To kaga sitta Shawwal yana cikin azumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce garkuwa ce ga barin shiga wuta. Sannan yana cikin wato falala ta sitta Shawwal wata ruwayar kuma dai mai kama da wannan wacce Imamun Nisa'i ya fitar da ita daga Abil As kala ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa as-siyamu junnatun minan nar, azumi garkuwa ne daga barin shiga wuta.
Ka junnati ahadukum min alqital, kamar garkuwar ɗayanku ta yaƙi. Wato yadda za a ga kamar yanzu misali wasu a zamani ba su san garkuwa ba, kamar a ce ya ake kiranta bullet proof ko wannan rigar da take kare mutum daga hudowa harsashi. To shi azumi idan mutum yana yin sa yana zama masa garkuwa kamar irin wannan garkuwar. Ko da a ce an wani hukuncin ya kai mutum cikin wuta, to idan mutum ya samu Allah ya taimake shi yana wannan azumin na sitta Shawwal, ko da ya shiga wutar ba za ta taɓa shi ba. Ballantana mana fatan ma ba zai shiga ba saboda wancan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sannan daga cikin falala ta sitta Shawwal, yana ceton ma'abocinsa daga barin shiga wuta, kamar yadda Imamu Ahmad ya rawaito a cikin littafinsa, an Abdullahi bini Amru, daga Abdullahi dan Amru radiyallahu anhuma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala as-siyam wal Qur'an yashfa'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa azumi da alqur'ani suna yin ceto, suna yin ceto lil abdi yawmal qiyama, suna yin ceto ga bawa ranar alkiyama. Siyam ay rabbi, wato ay rabbi mana'atuhu ta'am, sai azumi ya ce ya Ubangiji, wannan bawan naka na hana shi cin abinci, na hana shi sha'awa da rana, na hana shi kaza, na hana shi kaza, da haka ya Ubangiji ina roƙon ka bani cetonsa. Sai shi ma alƙur'ani ya ce ya Ubangiji, wannan bawan naka na hana shi bacci da daddare, na hana shi komai na holewa, babu abin da yake sai karanta ni domin neman yardarka. Saboda haka sai Ubangiji sai ya ce to Ubangiji muna neman ka ba mu cetonsa. Sai Allah ya ce to na ba ku cetonsa. Saboda haka sai su ceci ma'abocinsa. Hakika duk wanda ya riƙe azumin watan sitta Shawwal yana yin sa, wannan azumin zai cece shi daga barin shiga wuta. To saboda haka da iya wa'innan bayani nake fatan al'ummar musulmi za mu yi ƙoƙari mu mai da hankali akan yin wannan azumi na sitta Shawwal, duk da cewa akwai saɓane-saɓane na malamai akan shi, kamar Imamu Malik yana ganin shi ya karhanta ma yin sitta Shawwal ɗin. Saboda me? Ya ce saboda tsoron kada jahilai su haɗe shi da watan Ramadana, su dinga kallon shi kamar wani abu ne da ya zama dole. Wato abin da ake cewa wajibi shine abin da in ka yi sa za ka samu lada kuma ma ka samu aljanna. Idan kuma baka yi shi ba, Allah zai maka azaba. Saboda haka muna fatan 'yan uwa lallai za a yi ƙoƙari, musamman a irin wannan zamani ko yanayi da muke ciki, da muke da buƙatar neman gafarar Ubangiji, muke da buƙatar neman taimakonsa, muke da buƙatar ɗaukinsa. Babu wani abu da ya kamata mu riƙe kamar irin wannan ibada ta azumi. Domin kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, azumi abu ne wanda yake tsarkake zuciyar bawa, kuma shi yasa Allah subhanahu wataala ya bar ladansa a gurin wato a gurin Ubangiji. Duk wata ibada za mu ji Allah yana faɗa ga ladanta ga ladanta, amma shi azumi sai Allah subhanahu wataala sai ya bar ladan a gunsa, domin shi ya san waye yake yin azumi. To kuma babu wata ibada in ka cire sallah wacce take kusanta bawa da Allah subhanahu wataala, wadda Ubangiji yake sauraron bawansa, yake sauraron wato kokensa kamar azumi. Lallai a wannan zamani ba mu da abin da ya kamata mu riƙe ɗin kamar yin azumi, kuma musamman wannan sitta Shawwal ɗin. In Allah ya taimake ka kai Ramadana Allah ya karɓe ta, ka zo kai sitta Shawwal Allah ya karɓe ta, shekarar fa gaba ɗayanta kana cikin gafarar Ubangiji, kana cikin lada mai tarin yawa. Shekara ta zagayo Allah ya ƙara baka aron lokaci ka sake yin wannan, to kaga insha Allahu kamar yadda Allah yake cewa fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man kaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. To dama shi Ubangiji yana gwaji ne tsakanin daidai da rashin daidai, wanne ne yafi yawa. Idan Allah ya taimake ka daidan ka yafi yawa, to alhamdulillah, kaga shekara duka kana samun lada, kana samun lada. Ran da aka je gobe kiyama aka ɗauki aikinka na lada aka auna ya rinjaye na zunubinka, to kaga ka gode wa Allah. So da haka matasanmu da 'yan mata da ƙananun yara da iyaye duka a mai da hankali a wannan sitta Shawwalin. Kuma bayan an gama bukukuwan sallah ake yin sa, ba a yin azumi ranar da ake yin sallah, wato bikin sallah, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ya ga farin ciki a tare da kowa. Kada ya zama da kai kana azumi kuma ga mutane ana ta warkajami ana cin naman kaza, kai kuma kayi jugum. A'a, wannan ba haka manzo Allah yake so ba. Ka bari bayan an gama azumi, wato an gama sallah, Rumar ta lafa kuma sai kai sita Shawwal, sai ka samu wancan ladan. Muna fatan Allah ya taimaki wannan kafa tamu ta Darul Qadiriyya, Allah ya ƙara ɗaukaka ta, kuma shugabanninmu Maulana Khalifa, Ubangiji Allah ya ƙara jagora, Allah ya taimaka musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.